Amma ta arzikin kansiloli yau ga mun da Injiniya Rabiu Kwankwaso da Sunusi Sirajo da Habibu Hassan da sauran 'yan siyasa a Madobi Local Government mun manne manna ne.
Ka ta yi saranda.
Tun yayi na yi a gudun da ba za ka kai ba kai sarandas, tun da haƙi kake nema.
Amma ba a san kata da irin wannan abu.
To yanzu an sani, ya me?
Tsohon mai gidanka Musa Ilyas Kwankwaso ya dafe kujerar iko.
To.
Ka tashi mun?
Ta kai kujerar gwamna?
Kowa ba.
A'a, tambayar ka nake.
Da take.
A'a, to ni ma ta kai kujerar gwamna, ni ban tare ka da gwamna Abba Kabiru Yusuf.
Kowa ba da sandan.
To ai ban da sanda ta ni ma. Ai waccan kujera da bata kai ta gwamna ba. To tare.
Kata, barka da shigowa cikin shirin Keke da Keke.
To barkan mu dai.
Ka jagoranci tsofaffin kansuloli kusan 3,000.
Ina jagoranta ne.
Ka goye su a bayan ka zuwa gwamnatin jihar Kano.
Na'am.
Kawo yanzu ana zargin ka halaka su. Babu wani abu da izo wajensu a ƙoƙarinsu da suke na neman haƙƙinsu. Ina aka
Ta yana halaka da su?
Gobe kuke ce musu za a samu kuɗin nan.
To ainihin Allah ne wannan. Shi dai gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf, kowa ya san yadda aka da shi a jihar Kano nan. Mu 'yan jam'iyyar APC a da, wanda Baba Ganduje ya rantsuwa da Kur'ani ya soshe mu da manjagara, kuma a da muke ya tabbatar jirgin nan sai an hau ya nutse, a da muke. Kansulolin jihar Kano an ciyo bahi ya fi babu iyaka, za a biya mu ba a biya mu ba. Su muka yi wa wahala, su muka zaɓa. Amma gwamnan nan Abba Kabiru Yusuf ba mu zaɓa ba, ba mu so ici ba, bai ci da mu ba, ya ma ci ba ya ba. Shari'a, addu'a dare da rana, iyayya da safe, iyayya da daddare. Amma mutumin ya zama gwamnan jihar Kano, da ya hau maimakon ya fatali da mu, sai da muka shekara guda yan Kwankwasiya suka sha wahala suka zaɓa bangula ba sa ce mu yan Gandujiya yi mana halarci, muka ci gaba da karɓar albashinmu. Kowa sani a jihar Kano.
Ba haƙƙin ku ba ne wannan?
Ko haƙi su ba su da haƙin idan gwamnatin ce waccan tsohuwa.
Tsarin mulki ce ta
Ba wani, ai su ba wani doka wallahi in su ne su rushe ko me za wallahi su rushe. Shi dai mai tausayi ne, mai nutsuwa, mai hankali, mai imani, mai tausayi, mai mutunci, mai sanin al'ummar jihar Kano. Ya kuma ban mu ai wasu ciyamomin daga sannan suka miƙe kafa har lambu. Ka ɗauko irin su Faizu Alfindiki, ka ɗauko irin wancan ciyaman ɗin na Algon Baffa ta kai da shi da na Kawu Sumaila ɗin nan, su suka fi kowa tsayawa gurin Abba Kabiru. Su sane makwanto suna alawo ɗin da ake ba su Ganduje baya ba su, suka sallama kansu suka biya kansu. Amma mu tsofaffin kansilolin da muka da su ba su biya mu ba. Kuma ni ana gode wa Allah, jama'a na ɗebo kuma tun tsohuwar gwamnati nake cewa biya 'yan fansho, a biya kansilolin nan. Ba na fara na goyo su ba, kuma da na goyo su ɗin ai ba ni zan biya kuɗi ba, mai girma gwamna shi ne zai biya kuɗi, kuma shi ne gwamnan jihar Kano, kuma shi ya alƙawari ce zai biya, yake biyan 'yan fansho.
Amma cewa ake gobe jibi.
To ba To yanzu mutum ya ce gobe za ka
Yau watannin ku kusan 7. Babu komai a ƙasa.
To ya haƙuri, yanzu mutum ya ce gobe za ka mutu, shi zai kai ka? Idan Allah ya ce To in Allah ya ga dama gobe ikon sa ya yadda, wallahi ko Abba Kabiru so ko ba so, Allah ya ba mu kuɗin nan.
Ikon ba da abin nan a hannun gwamnati.
Ko yana so ya ba mu, Allah bai nufa ba, wallahi ba zai ba ba.
Kata an dai lasa muku zuma.
Abba Kabiru Yusuf Allah sa in ya ba da kuɗi ba laifi ba, ya yi daidai. In ma bai ba da kuɗi ba, ba laifi ba. Domin wanda muka yi wahala ba su ba mu kuɗi ba, su suka halakar da mu. Kuma gwamnati ne ce ba da kuɗin nan, komai saurin gozo mata bari a haihu. Ai ba za a ɗora ka jaka kayan kwai ba a bita da tsikari kuma ta kaya a bita da duka ba. Wannan abin da ake, in ka ji wani kansila ya ɗau wannan ya ɗau ɗumi, to dama akwai wani abu a zuciyarsa. Mu muna nema a gurin Allah, muna nema a gurin gwamna Abba Kabiru Yusuf, kuma na tabbatar gwamnan nan a matsayinsa na mai tausayi, na mai imani, na mai son 'yan Kano, na mai haƙuri, ina so in tabbatar ma zai biya kuɗin nan.
Cewa ake kata makoma dama ake nema, yanzu ya samu.
To Allah ya bani.
Kai shiru kai.
To na yadda makoma ai kowa na neman ta, wa ba neman makoma? APC an isa gaya min APC har Zamfara na je aka yadda jam'iyya ANPP aka kafa APC, me aka yi min a ciki? Wanda suka kwashe abin ma suka ɗebi kuɗin sun ce APC ba ta isa ba tunani. Ai siyasar 'yan Kano yawanci siyasa ta biyan buƙatar su. Ni ko ta al'umma nake yi, nake tare tare. Na gaya ma duk APC inda zan yi kara wala mutum Sule Garo zanwa, domin ya son lillahi wa rasulihi. Motar da iban ta fi ƙarfin fanacas. Aikin da iban a Rogo da Madobi ba ni da kuɗin da zan yi sayarwa na yi ba, kuma ba ni na yi ba. Duk APC in ka ɗauki Murtala Sule Garo da Lawan Yahaya, ina so in tabbatar ma Wanda nake bi din ba wanda ya taɓa ɗauko miliyan 2 ya ce ka tan waje kai sana'a, ko ka ci da kanka, ko ka taimaki kanka, ko kawo 'ya'yanka mu ba su ofa, ko kawo 'ya'yanka mu sa su a makaranta. Gwamnatin Abba Kabiru Yusuf, ko yanzu ina son tabbatar ma, ni na faɗa taimakon da ya yi min, ina so kansilolin ya ɗauki naira miliyan 30 ya ba mu.
A'a, ai an ce miliyan 30 ɗin bata kai inda ya kamata ta kai.
To amma dai an ba kai aka ba, an aka ba in To in ma 3,000 an ta dami ya cinye ta, amma dai ni ya ba ko wani ya ba, ai ni ya ba.
Aka dubu huɗu dubu.
Kuma kai ba kansila ba ne, ɗan jarida. Ina son gaya mutane su yi haƙuri, su yarda da Allah, Allah ne ɗaya. Ran da ibada wannan abin Kwankwasiya dai mun taho muna yi. Injiniya Rabiu Kwankwaso ɗan ƙaramar hukumar Madobi ne, ya yi gwamna, ya kuma gwamna, ya rep, ya sanata, ya tsarin mulki, jaje dafur. Ban taɓa bi ba, ban taɓa sha'awa bi ba, amma ta arzikin kansiloli yau ga mun da Injiniya Rabiu Kwankwaso da Sunusi Sirajo da Habibu Hassan da sauran 'yan siyasa a Madobi Local Government mun manne manna ne.
Ka ta yi saranda.
Tun yayi na yi a gudun da ba za ka yi ba kai sarandas, tun da haƙi kake nema.
Amma ba a san kata da irin wannan abu.
To yanzu an sani, he me ai zo ya kullun ƙari a gaba shekara 20 a ɗora min dakon gangan, ina taya gaba da ba gaira babu dalili.
Da kallon ka ake jarumi.
To naka ce mun ta ƙaura ba jarumi ba.
Ka karɓa?
Na karɓa duk abin za faɗa a faɗa, na karɓa, na sadu da na sallama. Injiniya Rabi'u Kwankwaso a siyasa, ina so in tabbatar maka garin mu ɗaya dama, kowa ita ya mu ita ya kowa ya kai Kwankwasiya, ba za ka ce uwar kuɗi ban kuɗi da Injiniya Rabi'u Kwankwaso ba, kuma kowa na Injiniya Rabi'u Kwankwaso ne. Duk garin nan a siyasa ba wanda ba yaran Rabi'u Kwankwaso ba ne.
Yanzu yaushe ake sa ran a karɓi kuɗin nan na kansu?
Kai za ka biya mu kuɗin nan ne, ɗan jarida? Ko kai kuma yana ne?
Ka ɗauko mutane ka taho da su.
To da kwasa ai a'a, ni ban kai su ruwa ba. Fatan alheri nake.
An ce magana ma ka dai.
Gwamna in Allah da aka hinna yi, gwamna in Allah da Abba Kabiru su zai biya kuɗi. Ina biyan yan fansho, ina taimaka yan siyasa, yana gyara garin nan. Ai Kwamar Ibrahim Waiya, kwamishinan yaɗa labarai, ya tabbatar mana, mun je gabansa, ya ce ya gaya mai girma gwamna, mai girma gwamna kata ya ce baya magana biyu. A jihun gwamna Abdulrahman shi ma ya tabbata, ya kira mu ya gaya mu, ya ce wallahi tallahi kata mai girma gwamna zai biya kuɗin.
Sai dai tafiya hawaii.
Ga Hajiya Fatima mai imani, kwamishin permanent sakatare, ita ma ta faɗa, ta ce wallahi gwamna baya magana biyu. Irin su Aƙibu, irin su Sunusi Bature.
Tafiya hawaii ne a kata.
Ai na gaya maka, rashin gaggawa take sa cewa wani mai kadafa gaggawa. Ai ina son tabbatar ma duk saurin gozo ma ta bari a haihu. Kuɗin nan dai a gurin Allah muke nema, ko mun san Allah zai ba mu. Duk wanda ya imani ga Allah, ga ranar lahira, daga manzo sallallahu alaihi wasallam, ba abin da zai faru da shi, abin da Allah ya tsara mishi.
Yaushe rabanka da taɓa alli da wancan kansuloli ka goyo?
Ai ko taro mun yi da suran nan, ko yau ma mun yi taro. Da haka nake so in ga tsofaffin kansololi, kar ku yarda da wata gangan a ci a ɗebe ku a kai ku wani waje. Muna tare da kansuloli, muna tare da shugabanci. Ni ne jagora har yanzu, ba wanda zai raba mana wata ƙungiya biyu ya ce ya ɗauki wai zai ɗauke mu wai ya kai mu wajen wasu maƙiya ko ƙungiya ta rabu. Ƙungiyar tsofaffin kansiloli tana nan daram, tana nan a gurina har gobe. Allah ne ya bani, Allah ne ya naɗa ni. Tun da nake gwamnati nan mutum ba hisa ni ba, ba kuma ya ɗauko kuɗin ne ya bani ba.
Kata, jiya jihar Kano ta ci kwakwari.
To.
Yan uwanka sun samu sun dafe mukamai kamar da aka yi musu alƙawari. Iyaka ta yi ji.
Suwa?
Yan uwanka yan siyasa.
To wai yanzu ina so in tabbatar maka, wai ka isa kai ka hana wani samu mukami? Da wanda suka ba da mukamin da ba su ake cewa ba su isa ba, yanzu kuma aka zo gunsu. Mu ya ce miki Kwankwaso bai isa ba, yau ga ya isa, mun zo gunsa. Sai me? Tun mukamin za ka samu da iya haka duniya ko ka wuce duniya ne, za ka gama ka tafi lahira, ba za ka tafi mukami ba lahira da shi. Ni ina fatan yan gaza gani da masoyan gangan da masoyan kwanan nan.
Masoyan gangan?
Ai akwai masoyan gangan wanda ya da ka samu ya zo. Yanzu kamar wannan gidan ba a gina da kai ba, ba a yi fenti da kai ba, ba a yi komai da kai ba, kawai ka zo kwana.
Don aka ɗauko ka.
Ai aiki to kuma aka ɗauko ka aiki ka zage? Ai ba ka zage ba.
Iya yadda za ka
Sai ai ba ka zage ba, kuma ba ka ci mutuncin mai gida ba, sai ka iya za ka tafiyar ka. Mu dai yanzu Abba Kabiru Yusuf muna tare da shi da mataimakinsa Kwamar Abdulsalam da kuma yana yaɗa labarai Ibrahim Waiya, mai son al'umma, mai son 'yan siyasa, mai son kansulolin tsofaffin jihar Kano, wanda ya tabbatar min cewar mai girma gwamna.
Cewa kake yana son su ɗin nan, yana jin su, yana jin su a ƙasa.
To wai wani ya dahe me? To na ce in ya dahe me, shi ya ce dole mu zo ya ba mu kuɗi, mu muka nema ya ba mu, ko kila mun ce zo ba mu kuɗi.
To ba haƙƙin ku ba ne?
To kwaji mu da sai me ba mu haƙƙin namu ba? Ba mu da haƙƙin aka hana mu? Ya aka a tuka tuwa gidanku ana ka Sai wani mutum ya ce zo ka ci kuma dambe baka kama jiban tukunya saboda bakin ciki da kyahi.
Kata an ci moriyar ganga.
An ci moriyar mu dai, an yada koranta. Kuma ina son tabbatar ma kar ka zama wallahi dan magori, dan jarida, ka taya mu fatan alheri a ba mu, kai ma ka jika, domin na tabbatar wannan kuɗi da aka ba mu, Kano ta canja. Kuma a wajen wa'annan mutanen da aka ɗebo, ina son tabbatar ma mu yan APC da muka baro muka to gurin Abba Kabiru su, ina son tabbatar ma sama da wajen mutum 3,000 kalilan, ina son tabbatar ma su ne ba su biyu Abba Kabiru Yusuf ba. Domin me? An yadda Alhaji Kabiru Yusuf baya magana ɗaya, baya magana biyu, magana ɗaya ki. Ba ta inda zai wannan gwamna ya kalle ka yi maka zance biyu, zai maka magana i ko a'a. Domin kaga yawa yan fansho ga yana ba su, ma'aikata ga ana ba su, kuma duk abin da ya faɗa da yayi. Ai ita wannan gwamnati, ina son tabbatar ma gwamnati ce mai faɗa da cikawa.
Tsohon mai gidanka Musa Ilyas Kwankwaso ya dafe kujerar iko.
To.
Ka tashi mun.
Ta kai kujerar gwamna?
Kowa ba.
A'a, tambayar ka nake.
Da take
A'a, to ni ma ta kai kujerar gwamna, ni ban tare ki da gwamna Abba Kabiru Yusuf.
Kowa ba da sandan.
To ai ban da sanda ta ni ma. Ai waccan kujera dai bata kai ta gwamna ba. To tare nake da gwamna Abba Kabiru Yusuf. Kuma a gurin duk mutum ya dogara da Allah, ni ne dogara da Allah. Saboda ba wani mutum ne taɓa ɗauko tun da nake da mutum, ba ni taɓa cewa ɗauko jalin miliyan 10 ko jalin miliyan 5 ko jalin miliyan 2 ya ce ya bani na cinye ko na zama ashararu.
Amma ka sa an Ka sa an walu.
Me yasa ba mun gori ba? Wani sai aka taɓa ba miliyan 2 tun da nake? Amma gaba na ga wanda aka ba miliyan 10, na ga wanda aka ba miliyan 20, na ga wanda aka ba miliyan 30, na ga wanda aka ba miliyan 10.
Ka san kuma
Ai rabu da su. To ai da na bana ma, to mu ma rabon ne zai sa Allah ya bamu. Tunda ka kusan komai rabo ne, ba za ka zo kana tambaya ka ce me yasa gwamnati ba mu kuɗi ba. Mu da muka yi da Allah muka tare da gwamnatin jihar Kano, gwamnati kuma mai taimako, gwamnati kuma mai mutunci, gwamnati kuma mai amana. Ba gwamnati za zuwa ba ce dan tsoro. Ai a Madobi Local Government, Engineer Rabiu Kwankwaso dama ba ƙarfin sa aka bi ba. Ki ta murmura ce da dabara ake sani yadda ake matsa gyaɗa ta fitar da mai.
Irin taku.
Amma zan ina son tabbatar maka babu wani da ya isa. Ga Habibu Hassan, ga Sunusi Sirajo, ga Sukata, ga 'yan dangwale, ga Injiniya Rabiu Kwankwaso. A Madobi ka ce za ka kai mana wani wayo ko za ka yi mana dabara. Muna kwana gari da iyayenmu da 'yan uwanmu da ƙannenmu da danginmu.
Ku kuke faɗa fa Musan nan.
Mu ne muke faɗa.
Abin tsoro ne shi.
Wa?
In dai Hannun Musa abin tsoro ne.
Da ko? Da ko?
Kuma gashi yanzu da
Ai yara sun girma yanzu, yanzu yara ake tarawa. Da ne da ba yara sai a taimaki wancan, a taimaki wancan, amma yanzu yara ba su bari ba, saboda yara sun wayo. Yanzu kowa sai yake tara 'ya'yansa abun duniya. Mu dai mun san Mu dai mun A yanzu tara zai, in da bai tara ba, a yanzu ya tara su.
Kai shaida ne. tara kuɗi.
A yanzu lokacin tarin ne yi.